بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الكلام كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زام دورا كان درسمنا تفسير القرآن من جرمه. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen Suratul Muzammil. Allah ya albarkaci abinda muka karanta, abinda za mu karanta nan gaba Allah ya sa mishi albarka. Yau insha Allah za mu shiga cikin Suratul Muddathir. Suratul Muddathir sura ce makiyya. Yana daga cikin darussan da Suratul Muddathir take karantaswa shine yadda Allah subhanahu wata'ala ya manzantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya umurce shi da ya tashi ya kama da'awa, ya kirayi mutane zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Waɗansu lokuta a baya mala'ika Jibril ya zo mishi da ayoyi biyar na farkon Suratul Alaq, wadda malamai suka ce da waɗannan ayoyi aka annabtar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ya ayyuhal muzammil da ya ayyuhal muddathir duka ayoyi ne da suka daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa daraja ta manzanci da kuma kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Suran ta karantas da yadda kowane mai da'awa ya kamata ya ɗauki tsari wajen kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan suran ta yi bayani game da waɗanda suke faɗa da addinin Allah, suke faɗa da manzannin Allah, da waɗanda suke isar da saƙonnin Allah da kuma makomarsu. Suran ta yi bayani game da abin da ya shafi wuta da kuma tanadin da aka yi ma waɗanda suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsare mu. Muna roƙon Allah ya ba mu damar karanta daidai ya kuma ba mu ikon aiki da shi. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن
Bismillah.
ولربك فاصبر.
Allah madaukakin sarki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal muddathir. Muddathir bi ma'ana mutadaththir. Allah ya ce ya kai wadda ya lulluba. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda hadisi na sababin saukar waɗannan ayoyi na farkon suratul muddathir. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa bainama ana amshi, wata rana ina tafiya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, id sami'tu sautan minas sama. Annabi ya ce sai na ji wani sauti daga sama an kiraye ni. A riwayar al-Imam al-Bukhari, jawartu bihira, annabi ya ce na keɓance kaina a kogon Hira, domin shine kogon da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake keɓance kansa, wadda a karon farko annan mala'ika Jibril ya samu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Falamma qadaytu jiwari, annabi ya ce lokacin da na gama kwanakin da na je na yi a kogon Hira, habattu, ya ce sai na fito daga kogon domin na dawo gida. Fanuditu, annabi ya ce ina cikin tafiya sai na ji an kira ni. Fanazartu an yamini falam ara shay'a, annabi ya ce na juya na kalli dama na, annabi ya ce ban ga kowa ba, ban ga komai ba. Wa nazartu an shimali falam ara shay'a, annabi ya ce na juya na kalli haguna, ban ga kowa ba, ban ga komai ba. Wa nazartu amami falam ara shay'a, annabi ya ce na kalli gabana ta ko'ina, annabi ya ce ban ga komai ba. Wa nazartu khalfi, annabi ya ce na juya na waiwaya na duba ko'ina, falam ara shay'a, annabi ya ce ban ga komai ba. Farafa'atu ra'si, annabi ya ce sai na daga kaina. Fa idhal malak alladhi ja'ani bi Hira, annabi ya ce ina daga kaina sai na ga mala'ikan nan da ya zo mun a kogon Hira. Wani mala'ika kenan? Mala'ika Jibril. Jalisun ala kursiyin baina sama'i wal ardi, yana zaune akan wata kujera tsakanin sama da ƙasa. Faru'ibtu minhu, annabi ya ce sai na razana da na gan shi. Faraja'tu, annabi ya ce sai na dawo gida. Fa qultu, sai nace dathiruni wa subbu alayya ma'an barida, annabi ya ce ku lulluɓe ni, a lulluɓe ni, a sa mini ruwan sanyi. Fa datharuni wa sabbu alayya ma'an barida, annabi ya ce sai aka lulluɓe ni, sai aka sanya mun ruwa mai sanyi a jikina. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya lulluɓa, bayan an lulluɓe shi, Allah sai ya ce mishi ya ayyuhal muddathir, ya kai wadda ya lulluɓa. Jama'a muna fahimta? Qum fa anzir, Allah ce ka tashi ka kama gargaɗi, ka tashi ka kama da'awa. Kwanciya ba taka bace, ga halin da al'ummar ka suke ciki. Kuma fa anzir, Allah ya ce ka tashi ka yi gargaɗi, ka gargaɗi mutanenka daga munanan ayyuka da suke yi na bautan gumaka, kafirci, shirka da Allah, waɗannan miyagun ɗabi'u na jahiliya. Allah ya ce kun fa anzir, ka tashi ka yi gargaɗi. Jama'a mun fahimta? To shikenan, aiki kuma an fara shi, an fara ke. Wurare da yawa haka Allah ke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in anta illa nadhir.
إن أنت إلا نذير.
Innama anta munzirun wa likulli qaumin had.
إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Sai ka ji Allah na ce mishi in anta illa nadhir, bi ma'ana ma anta illa nadhir, kai fa ba komai ba ne face mai gargaɗi ne, kai mai da'awa ne, mai kiran mutane ne zuwa ga Allah. Innama anta munzir, Allah ce iyaka fa kai mai gargaɗi ne, wa likulli qaumin had, kuma kowace al'umma, kowaɗansu mutane Suna da mai shiryas da su da Allah ya aiko musu. Innama anta nadhir, kai mai gargaɗi ne. In huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani ba ne gare ku face mai gargaɗi ya ja kunnenku gaba ga wata azaba mai tsanani da duk wanda ya kafirce ma Allah zai haɗu da ita. Wannan yana daga cikin tsari na Allah, rahama da tausayi da jin kai na Allah. Duk wata al'umma da Allah ya ɗaga a bayan ƙasa, to sai ya tayar da wadda zai shiryas da wannan al'umma ne. Sai a tayar da wadda zai gargaɗe ta, yayi kuma bishara ma waɗanda suka yi ɗa'a ma Allah. Rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون على الناس حجة بعد الرسل.
Saki ayan. Rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya ce rusulan manzanni ne ga sunan da yawa, mubashirina wa munzirin, suna masu bishara, suna masu gargaɗi. Kamar wani ne ya ce Allah, me yasa kake aiko manzanni haka, wannan ya zo in ya wuce, wannan ya zo in ya wuce? Allah ya ce mubashirina wa munzirin, su zam suna masu bishara ga waɗanda suka yi imani kuma suke ayyukan alkhairi, a sanar da ku ba aikin banza kuke ba, akwai tanadi na alkhairi babba da Allah ya muku. Wa munzirin, kuma su zan masu gargaɗi ga waɗanda suka kafirce ma Allah ko suka zan fajirai suka doge akan sabon Allah. Me yasa Allah ce li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, don kar mutane su samu hujja akan Allah, mutum ya kafa ma Allah hujja ya ce ai ni ba amun wa'azi ba, ai ni ba aiko mini da manzo ba. Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. Jama'a mun fahimta? To wannan tsari ne da Ubangiji ya dora akan bayi. Duk lokacin da Allah ya tada wata al'umma, to zai tada wadda zai gargaɗi wannan al'umma. Rusulan mubashirin wa munzirin, manzanni ne masu bishara, manzanni ne masu gargaɗi, domin tsari ne na Allah, baya azabtar da wani har sai an ma wannan mutum, sai an ma wannan al'umma ko waɗannan mutane wa'azi. Jama'a mun fahimta? Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba mu zan masu azabtarwa ba, Allah ya ce sai mun aiko da manzo. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba za mu azabtar da wani ba har sai mun turo manzo ma wannan al'umma, ma waɗannan mutane. Allah ya ce su shiryas da su zuwa ga shiriya. Wanda ya bi ya tsira, wanda ya ƙi bi ya halakar da kansa. Shi yasa ko da a ranar alkiyama babu wadda Allah zai mishi azaba sai ya tambaye shi, an maka wa'azi? Wannan laifi da ya zama sanadin shiganka wuta, an gaya maka dama zai kai ka wuta? Sai ka ce eh Allah an gaya mini. Kaga ai an gama. Li Allah yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumaran.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على
Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Allah ya ce za a gargada waɗanda suka kafirce ma Allah zuwa ga wutan jahannama tawaga tawaga. Haka ake tafiya wuta. Duk wanda suka haɗu akan wani nau'i na kafirci, duk wanda suka haɗu akan wani nau'i na sabon Allah, to tawagarsu tawaga ake ta musamman sai a kaɗa su baki ɗayansu. Saboda haka 'yan ƙungiyar tsafe-tsafe da tawagarsu, 'yan caca da tawagarsu, mazinata da tawagarsu, karuwai da tawagarsu, duk wani nau'i na sabon Allah da mutum ya tsunduma ciki, ya zam wannan sabon Allah ya ba da kaso mafi yawa na halakar bawa, to a tawagar masu wannan sabon Allah za a sa shi a tada shi ranar alkiyama a kai shi wuta. Jama'a mun fahimta? Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha futihat abwabuha, har sai sun iso bakin wutan, Allah ya ce sai a buɗe kofofin wutan. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin wutan sai su ce musu, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum? Shin manzanni ba su zo gare ku daga cikinku ba? Ba mu aiko muku mutane manzanni suka zo gare ku ba? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suka gargade ku game da wannan inin yau da ake ciki, ba a yi muku haka ba? Qalu na'am, sai su ce sun zo mana. Qalu bala, sai su ce sun zo mana. Ba an gama magana ba? Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir? Qalu bala.
سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da aka ɗebi wata jama'a aka watsa a cikin wuta, suna kururuwa, Allah ya tsare mu. Sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir? Sai masu gadin wutan su ce, to wai mai gargaɗi ko bai zo muku ba ne? Qalu bala qad ja'ana nadhirun. Za su ce ƙwarai mai gargaɗi ya zo mana, fa kazzabana, muka karyata. Shikenan, ba sun ba da amsa ba. Wannan cewa da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qum fa anzir, ka tashi ka yi gargaɗi, shine duk abin da muke karantawa ɗin nan malam. Kar ka yi shirka da Allah, kar ka yi bid'a, kar ka fita a tsari na manhajin addini, kar ka yi zina, kar ka yi caca, kar ka yi harkan shaye-shaye, kar ka saci dukiyar mutane, kar ka yi kisan kayi. Dukkan waɗannan ababa da kake ji, to waɗannan ababa su ne gargaɗin da Allah ya ce a yin kuma an yi. Ba wadda za a sa shi a wuta, Allah ya tsare mu, face sai an tambaye shi, dama an gargaɗe shi akan wannan abun da ya aikata mai muni wadda ya kai shi wuta, sai ya ce, eh Allah, an gargaɗe ni. E wurare da yawa sai ka ji Allah na cewa wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azaba.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Wani kusa ya ce wa anzirhum yawmal azifati idil qulubu ladal hanajiri kazimin.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Wani kusa ya ce wa anzirhum yawmal hasarati.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Alqur'ani. To haka Allah ya umurci manzon Allah Sai ce ka gargaɗe su kar su yi zina, saboda gobe idan an haɗu a filin alkiyama za a tambayi mai zina, ba a taɓa gaya maka ba? Sai ce Allah an gaya. Sai ce ka gargaɗe su in aka haɗu a filin alkiyama tana ɓaci, saboda in an haɗun ta ɓaci Allah zai ce wa bawa dama ba a gaya maka za ta ɓaci ba? Sai ce an gaya mu. Wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azab. Allah ya ce ka gargaɗi mutane ran da azaba za ta zo musu. Fa yaqulu allazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci a duniya da su ce rabbana ya Allah akhirna ila ajalin qarib, Allah ka ɗan jinkirta mana zuwa wani ƙanƙanin lokaci. Duk fajirin da za a karɓi ransa sai ya roki Allah jinkiri. To a lokacin da zai roƙan sai Allah ya ce mishi dama ba a ce maka za ka roƙa ba ka gyara aiki, kuma dama ba a gaya ma in ka roƙa ba da a baka dama ba. To Allah sai ce ka gaya musu in an zo ɗaukar ran mutum akan kafirci ko akan saƙon Allah zai roƙi Allah ya jinkirta mishi, Allah kuma ba zai jinkirta ba. To tun kan ranar mutuwan Allah sai ce a gargaɗe ka a gaya maka. Jama'a muna fahimta? Wa anzirhum yawmal azifati, Allah ya ce ka gargaɗe su game da makusanciyar ranan nan, ranar lahira. Allah ya kira ta yawmul azifa, a wani guri ce azifatul azifa, makusanciya, makusanciya, kamar kyaftawar ido ne, kamar kyaftawar ido ne, makusanciya. Kar ka dinga lissafin kamar kana da sauran lokaci a duniya, kar ka dinga wannan lissafin. Ka dinga lissafin in an wuni da kai ba da a kwana da kai ba, in an kwana da kai ba da a wuni da kai ba. In ka riƙe wannan lissafin abubuwa za su tafi daidai. Amma in kana jima kanka za a yi zaɓen 2023 da kai, akwai matsala, akwai matsala. Wa anzirhum yawmal azifa, ka gargaɗe su game da ranan nan. Allah ya ce makusanciya, makusanciya. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah ya ce kuna ganin abun da nisa, Allah ya ce mu kuma muna ganin abin kurkusa. Wa anzirhum yawmal hasarati, Allah ya ce ka gargaɗe su game da ranan nadama da ɗan da na sani, ranan asara. Allah ce ka gargaɗe su kar a zo abin ya faru da su, su yi tsammanin akwai mafita. Allah ce a gargaɗe su. To haka zaka ji ayoyi a Qur'ani, Allah sai ce manzon Allah ka gargaɗe su akan abu kaza, ka gargaɗe su akan abu kaza, ka gargaɗe su akan abu kaza. Ya ayyuhal muddathir, Allah ya ce ya kai wadda ya lulluɓa, qum fa anzir. Allah ce ka tashi ka yi gargaɗi. Lokacin da wannan aya ta sauka da wata ‘yar uwanta wa anzir ashiratakal aqrabin, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya tashi a ranan ya bayyanar da da'awar a cikin garin Makka bololo. Sa'idan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala safa, da Ubangiji ya mishi umarnin ya bayyanar, ya tashi ya gargaɗi mutane, waɗanda kuma zai fara da su su ne ‘yan uwansa mafiya kusanci. Annabi sai ya tashi ya hau kan dutsen Safa, ya yi kira, ya ma'ashara Ƙuraishin. Annabi ya ce ya ku Ƙuraishawa, ishtaru anfusakum min Allah, ya ce ku fanshi kanku daga Allah. Wa fi riwaya an ƙizu anfusakum minan nar la ugni ankum min Allah shay'a. Annabi ya ce ku tsamar da kanku daga wuta, ba zan iya amfanar da ku komai ba in kun mutu akan kafirci. Ya bani Abdishams, ya ce ya ku banu Abdishams, an ƙidu anfusakum minan nar, ku tsamar da kanku Daga wuta, ku ceci kanku daga azabar Allah. La ugni ankum min Allah shay'a, ni fa bazan iya muku komai ranar alkiyama ba. Ya bani Abdi Manaf, anqidhu anfusakum minan nar. Ya bani Hashim, anqidhu anfusakum minan nar, la ugni ankum min Allah shay'a. Ya bani Abdul Muttalib, ya ku baffanina da gwaggwannina, annabi ya ce anqidhu anfusakum minan nar, ku fidda kanku daga wuta. La ugni ankum min Allah shay'a, ni fa bazan iya tabuka muku komai in kun mutu akan kafirci da sabon Allah ba. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya ce ya bafana Abbas, la ugni anka min Allah shay'a. Ya Safiya ammata Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, anqidhi nafsaki minan nar. Yace yake goggona Safiya, ki tsamar da kanki daga wuta. Ba abin da zan iya miki in baki bi Allah ba. Wa ya Fatima binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ya Fatima ‘yar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, salini min mali bima shi'iti, duk abin da kike so mallaka na kuɗi na tambaye ni in baki, amma ki bi Allah. La uguni anki min Allah shay'a, ba abin da zan iya miki ranar lahira in baki bi Allah ba. Kaga ai taƙurin kus. Suna na faɗi ma ka ce su bi Allah, kai ba sai ka shafa wa kanka ruwa ba? Kai barin ka da ai. Malam, wannan ita ce aqidar musulunci. Ita ce aqidar musulunci. Shekaran jiya nake sauraron wani makpa haka a Facebook. Wani malami yake cewa, ya kira sunan wani shehunsu, wai wannan shehin idan kana son sa, in ka so wadda ya so, wadda ya so, wadda ya so, wadda ya so, wadda ya so shi, wallahi kai dan aljanna ne. Wallahi ƙarya ne. Aba mana, aba mana. Yanzu dai ina kun ji abin da annabi ya ce. Yarsa ya ce ta bi Allah, babbansa ya ce ya bi Allah kawai, goggonsa ya ce ta bi Allah, dangi dangi family ya kira su ɗaya bayan ɗaya, bayan gamammiyar kira ya ce musu ku bi Allah, ku tsamar da kanku daga azabar Allah. Na rantse da Allah mu shafa ma kanmu ruwa. Kuma wannan shine ya dace da abin da ya zo cikin Alƙur'ani ɓololo, fa'iza nufika fi suri fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaalun.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم، فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allah ya ce fa'iza nufika fi suri, da zaran an yi busa a cikin ƙaho na tashin duniya, fala an saba bainahum, Allah ce ba wata nasaba kuma tsakaninsu, alaƙoƙi sun yanke, ba ruwan wa da ƙani, ba ruwan ƙani da wa, ba ruwan ɗa da uwarsa, ba ruwan uwa da ɗanta, ba ruwan uba da ɗansa, ba ruwan uba da ɗansa. Fala an saba bainakum yawma idin wala yatasaalun, kuma sashi ba zai tambayi sashi ba, ba wadda za a yi tashin alkiyama ya ce ta ina babansa yake. Allah ya ce ba ruwansa da shi. Ba uban da zai tambayi ta ina ɗansa yake, ba ruwansa da shi. Jama'a, wannan aya ta dace da abin da annabi ya gaya musu a hadisi ko bata dace ba? A wata sura Allah ya ce lan tanfa'akum
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum, ba zai amfane ku ba kwata-kwata. Mene Allah ya ce? Dangantakar ku. Wai wannan wane, wannan kani ne, wannan babba ne, wannan kawu ne. Allah ya ce baya aiki, baya ci. Wala auladukum, ƴaƴanku ba za su amfane ku ba. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum, a ranar alkiyama rabe tsakaninku da ayi, shine ma'anan nafsi nafsi.
Ba ka taba jin an ce Annabi Adamu yana nafsi nafsi ba? Annabi Nuhu yana nafsi nafsi ba? Annabi Ibrahim yana nafsi nafsi ba? Annabi Musa yana nafsi nafsi ba? Annabi Isa yana nafsi nafsi ba? Kai ne wani kawai zai zo ya ce maka babu matsala don kana son sa? Jama'a mun fahimta? Yawma yafirru almar'u min akihi wa ummihi wa abihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah ya ce da zaran an yi tashin duniya, yawma yafirru almar'u min akihi, ran da mutum ke gudun ɗan uwansa, wa na gudun ƙani, ƙani na gudun wa, don kar su haɗu wata liƙi ma ta tashi. Wa ummihi wa abihi, yana gudun babansa, yana gudun mahaifiyarsa. Wa sahibatihi wa banihi, yana gudun matarsa, yana gudun ƴaƴansa. Kamar wani ne ya ce, Allah, wai me ya faru ake wannan gudu? Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi, domin kowane ɗayan su abin da yake kansa ya sha mishi kansa. To da Allah ya ce li kulli imri'in minhum, kowane ɗaya daga cikin su, yawma idin, a wannan ranar, sha'anun yughnihi, akwai sha'anin da ya sha gabansa, shi banda wancan malamin. Jama'a mun fahimta? Wannan ita ce aqida ta musulunci. Ka bi Allah, ka yi imani, ka bi Allah, ka so muminai, shikenan ka sha kwana. Amma baka bi Allah ba, baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, baka bi dokokin Allah ba, duk wanda ka so ka so matsala. Kuma ku duba hikima irin na Allah, sai ya ba mu misali ɗaya bayan ɗaya. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
ضرب الله مثلا للذين كفروا. Allah ya ce ga misali Allah ya buga ma waɗanda suka kafirce wa Allah, imra'ata nuhin wa imra'ata lut, matar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da matar annabi Lut. Waɗannan mata biyu kanata tahta abdaini min ibadina salihin, sun kasance ƙarƙashin auren waɗansu bayinmu guda biyu salihai, matar annabi Nuhu da matar annabi Lut. Annabi Nuhu shine ai farkon manzo a cikin manzannin Allah. Annabi Lut shi ma manzo ne na Allah. Wa inna lutan laminal mursalin. Allah ya ce Lut yana daga cikin manzanni alaihi salatu wassalam. Matansu Allah ya ce kanata tahta abdaini min ibadina salihin, suna ƙarƙashin waɗansu bayinmu guda biyu ne salihai. Fa khanatahuma, sai suka ha'ince su, suka ci amanar imani da aqida, suka tsunduma cikin miyagun ayyuka. Allah ya ce falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Zaman mazajen su manzanni ne, Allah ya ce bai amfanar da su da komai ba. Ya dace da abin da annabi ya faɗa ko bai dace ba? Waƙila da kulan nara ma'ad dakilin, aka ce ku wuce ku shiga wuta tare da masu dawwama. Mijinta ita ba Ustaz ba ne, ba malam ba ne, manzo ne. Da bata bi Allah ba, Allah ya ce ya tafi abunsa, ita kuma ta yi wuta. Ita mijinta manzo ne daga cikin manzannin Allah. Wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu imra'at fir'aun, sannan Allah ya buga misali ga waɗanda suka yi imani kuma matar Fir'auna. Matar Fir'auna Asiya ‘yar aljanna ce.
'Yar aljanna ce. Ka duba mijinta shine ƙarshe wajen kangare ma Allah, amma ita da ta bi Allah sai ta tafi aljanna. Kalas. Wannan Allah ya nuna maka shi Allah ne. In baka bi shi ba, ba wanda ya isa maka wannan alfarmar. In baka yi imani ba, ƙarya ne wani ya zo ya ce ma ka wuce, ba zai yiwu ba. Misali ya fito ko bai fito ba? Ya fito. Ɗan annabi Nuhu, ai ga can labarinsa a suratu Hud ne ko suratu Yunus, lokacin da ya aikata abin da mutanen annabi Nuhu suka aikata na kafirci, bayan an yi ruwan dufa na shi ma ya tafi da shi. Duk yadda annabi Nuhu zai kira ɗan sannan ya kira shi, yaƙi yaƙi, har ruwan tufan ya fara fita, har an shiga cikin jirgin ruwa. Wahiyar tajari bihim fi maujin kaljibali.
وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Allahu akbar. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yana cikin jirgin ruwa, wahiyar tajari bihim fi maujin, tana gudana da su da waɗanda suka yi imani da suke cikin jirgin ruwan, kai ka ce wani igiyar ruwa ne. Wahiyar tajari bihim fi maujin, tana gudana da su a cikin igiyar ruwa. Ruwa na dunkulewa, jirgin ruwa na gudana. Kaljibal, in ka hango jirgin za ka ɗauka wani dutse ne. An yi lodin duk waɗanda suka yi imani da Allah da kuma jinsin dabbobi kala biyu, namiji da mace. Allah ce duka a loda. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sai ya hangi ɗansa. Wa nada Nuhu ibnahu, annabi Nuhu sai ya kirayi ɗansa. Ya bunayya, ya ce mishi ya ɗana, irkab ma'ana, ka zo ka hau jirgin nan mu tafi tare. Wala takun ma'al kafirin, kar ka zauna ka kasance tare da waɗannan kafirai. Kala sai ya ce mishi baba, sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, zan tafi wancan dutsen na je na haushi, zai tsare ni daga wannan ruwan, ba sai na shiga jirgin ka ba. Kala sai ya ce mishi la asima al yawma min amrillah, ba abin da zai tsare ka daga wannan al'amarin Allah. Ruwan ai ba ruwan lafiya ba ne. Dan na faɗa, annabi Nuhu na faɗa, wa hala bainahum al-maut, sai igiyar ruwa ya tashi yayi irin tumbatsa ɗin nan, sai ya shiga tsakaninsa da dan, fakana min al-mughraqin, shikenan dan sai aka sa shi a cikin waɗanda ruwa ya ci su, dufa ne ya halakar da su. Amma ka san sha'anin ɗa da mahaifi, mahaifi da ɗa. A haka annabi Nuhu yana tunanin ɗan nan, bayan jirgin ruwa ya tsaya, ruwan tufa na ya ɗauke, duniya ta dawo normal, annabi Nuhu sai ya yi wata addu'a.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألن ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Wa nada Nuhu rabbahu, annabi Nuhu sai ya daga hannu ya roki ubangijinsa. Kala rabbi, ya ce ya Ubangiji, innabni min ahli, Allah ɗana yana cikin family na, yana cikin iyalaina, wa inna wa'adaka alhaqu, kai kuma Allah alƙawarinka gaskiya ne. Ba ya ce mishi fasluk fiha min kullin zawjaini zawjaini ithnaini, sai ce wa ahlaka ba, da iyalanka, sai ce innabni min ahli, to ai Allah ɗana na cikin iyalaina. Wa inna wa'adaka alhaqu, kai kuma Allah alƙawarinka gaskiya ne. Wa anta ahkamul hakimin, ai wa anta a'dalul adilina, Allah kai ne mafi adalcin masu adalci. Allah ban ga ɗana ba, Kala ya Nuhu, Allah sai ya ce mishi, ya Nuhu, innahu laysa min ahlika, baya daga cikin familinka, baya daga cikin iyalanka. Innahu amalun ghayr salih, ay amila amalan ghayr salih. Allah ya ce ai dankan yayi aiki ne ba na ƙwarai ba. Abinda mutanen garin suka yi muka halakar da su. Allah ya ce ma annabi Nuhu shi danka yi. Su ma ba mun halakar da su ba ne don su, mun halakar da su ne don laifin da suka yi shi ɗanka yi. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun. Allah ce kar ka tambayan abin da baka da ilimi akai. Inni a'izuka an takuna minal jahilin. Ina maka wa'azi kar ka zama daga cikin waɗanda ba su da sani. Jama'a mun fahimta da kyau? Kaga ɗansa ne, manzo ne na Allah, shine farkon manzo da Allah ya tayar a bayan ƙasa, amma da ɗansa bai yi imani ba wuta ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari a hadisin Abu Huraira, al-Imam al-Bukhari fi da hadisin, yalqa Ibrahimu abahu Azara yawm al-qiyama. Annabi ya ce Annabi Ibrahim zai yi kicibis da babansa a ranar alkiyama. A wannan furmutsi na alkiyama sai ga shiga mahaifinsa. Wa ala wajhi Azara qataratun wa gabara, fiskar Azara ta yi baki, kura ya turbude ta. Fa yaqulu lahu Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce mishi, alam aqul laka la ta'sin, baba ba dama na ce maka kar ka saba mun ba, Allah ne ya aiko ni. Kun tuna ai nasihan da ya mishi a gida, ya ce ya samu baban nan a gida, a gida ya samu mahaifinsa. To yau gashi Ubangiji na gaya mana kuma sun haɗu a filin kiyama a gida. Allah ya ce,
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Allah ya ce ka karanta ma al'ummar ka labarin Annabi Ibrahim lokacin da ya shiga ya samu mahaifinsa, ya abati, ya ce ya baba, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru, me yasa kake bautan abin da baya ji, baba baya gani, wala yughni anka shay'a, baba baya tsina nama komai. Sai sake ce mishi,
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abati inni kad ja'ani min al-ilmi, ya ce mishi baba ilimi ya zo mini, Allah ya mini wahayi, ma lam ya'tika, inni kad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, abin da kai bai zo maka ba, fattabi'ni, baba ka bi ni, ahadika siratan sawiya, zan shiryas da kai zuwa ga hanya madaidaiciya. Yace mishi baba ka kiyaye mana. Sai ya ce mishi,
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya abati, ya ce mishi ya baba, la ta'budi shaytan, kar ka bauta ma shaydan, bautan gunki bautan shaydan ne. Inna shaytana kana lirrahmani asiya, shaydan mai tsananin sabo ne ga Allah. Haka ya dinga bin mahaifin kalma ɗaya bayan ɗaya yana mishi nasiha. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to gashi nan yau kuma sun haɗu a filin alkiyama. Ba takurin kus ba. Duk lokacin da aka ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, ka kiyaye. Duk lokacin da aka ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, ka kiyaye. Fa yaqulu abuhu, sai baban ya ce mishi, al yawma la asika, sai ce wa Annabi Ibrahim, yau baran saba maka ba, duk abin da kake so gaya mun danyi. The time is over. Lokaci ya ƙure. Lokaci ya ƙure. A duniya ana wa'azin karkayi karkayi, wani ma in an yi wa'azin ya ce da shi ake to inda kai ne sai me, ba ka gyara ba? Inda kai ne sai me?
Shi wanda ya yi wa'azin da kai, in don Allah ya yi, ai zai haɗu da Allah. In ba don Allah ya yi ba, zai haɗu da Allah. To amma ko da kai aka yin, sai ka ƙi gyarawa? Fa yaqulu ya Rab, Annabi Ibrahim zai ce, ya Ubangiji, innaka wa'adtani, Allah ka min alkawari, Allah tukhzini yawma yub'asun, ba za ka kunyata ni ba ranar alkiyama. Allah, ga halin da babana yake ciki. Allah sai ya ce mishi, inni haramtul jannata alal kafirin. Allah zai ce, ai na haramta aljanna makafiri. Ba shi ba rahama, ba shi ba rahama. To bayin Allah, duk abin da ka ji an gargaɗe ka, duk abin da ka ji an gargaɗe ka, ko menene wannan abun, duk abin da ka ji an gargaɗe ka, ka kiyaye. Allah bayi wasa da kowa. In ya ce ka bari, ka bari. Allah bayi wasa da kowa. In ya ce ka bari, ka bari. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ka bari, ka bari. Wannan shine zaman ka lafiya. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce, ya ayyuhal muddathir, ya kai wadda ya lulluɓa, qum fa anzir, ka tashi ka yi gargaɗi. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya tashi ya kama gargaɗi, ya kama da'awa. Lokacin da ya yi wannan kira, ya kirayi dangi dangi, family family, da kuma ɗaiɗaikun ‘yan uwa na jini, ya ce kowa ya tsamar da kansa daga azabar Allah, domin ba zai iya musu komai ba in sun mutu akan kafirci da sabon Allah. To daga cikin wadda suka fito akwai Abu Lahabi. Bayan an taru, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce musu, ara'aitakum law akhbartukum anna khaylan bilwadi turidu an tughira alaikum akuntum musaddiki? Annabi ya ce musu, zan ba ku labari, ku bani labari, inda a ce yanzu maganan da muke yi da ku nan, zan ce muku a wannan wadi namu ga waɗansu mahaya dakaru sun yi shirin yaƙi don kawo farmaki da hari a kanku, da ku gaskata ni? Ƙalu, suka ce mishi, majarrabna alaika illa sidika. Suka ce, ai ba mu taɓa samun ka da wata magana ba sai gaskiya, za mu yadda. Faƙala alaihi salatu wassalam, inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Yace to ni mai gargaɗi ne, Allah ya manzantar da ni in gargaɗe ku gaba ga wata azaba mai tsanani. Faƙala Abu Lahabin, sai Abu Lahab ya ce mishi, tabballaka alihaza jama'atana? Attabbu da Hausa shine kamar kayi asara. Attabbu huwal halaku wal kusuran, kamar a ce mutum ka halaka, kayi asara. Sai ce wa Annabi, tabballaka alihaza jama'atana, akan wannan ka tara mu? Tun yana tafiya a bayan ƙasa Allah ya ce dan wuta ne. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Allah ya tabbatar da halakarsa, hannayen da ya ɗaga ya nuna Annabi, Allah ya ce su ma halakakku ne. Matarsa ma Allah ya ce halakakkiya ce. Jama'a, mun fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ci gaba da kira zuwa ga Allah. Su kuma suka yi ta yunkuri, iya yunkurinsu, wace hanya za su bi su ga sun daƙile wannan kira da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi zuwa ga Allah. An sha daga. Shi yasa duk wanda yake tunanin akwai ran da za a ga bayan musulunci, to bai san musulunci ba ne. Bai san musulunci ba ne. Wata rana manyan Ƙuraishawa, asalin jigajigan arnan, Suka zo suka haɗu suka yi mitin, aka yi shawara. Suka ce matakin farko da ya kamata mu ɗauka shine mu je mu tattauna da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan matsalar wannan kira da yake yi zuwa ga musulunci, wannan kira da yake yi zuwa ga tauhidi, mu je a tattauna da shi. Sai aka ce to wa za a tura? Sai aka ce a tura Walid ibn Mughira. Waɗansu malamai suka ce Utba ibn Rabi'a aka tura. Walid ibn Mughira yana daga cikin masu fasaharsu da zalaka. Sai aka ce to shi ya je ya tattauna da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga waɗansu abubuwa ya tallata ma Annabi. Ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mishi, ni wakili ne, Qurayshawa ne suka turo ni mu yi zama da kai akan matsalar da'awarka. Annabi ya ce to bismillah. Ya ce mishi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sassauta, ka ɗaga ƙafa wannan da'awar, ka faɗi abin da kake so mu yi maka sai mu yi maka a zauna lafiya. Idan ɗaukaka kake so, za mu ƙirƙiri sarauta mu baka wadda duk sarakunan Ƙuraishawa suna ƙarƙashinka. Idan ka amince yanzu za mu je mu samar da wannan sarauta, duk wani sarki mai mulki a ƙasanka yake. Idan kana da bukatan aure, ‘yar kowaye, in mata 10 kake so, nuna gidan kowaye, za mu aura ma ka zauna da matanka. Idan kuɗi kake so, za mu tara ma kuɗin da za ka gama rayuwarka da su, zuriyar kama su gama rayuwarsu kuɗin bai ƙare ba. To kaga wannan aka samu Ustaz bai da sana'a, ai da a samu matsala. Arramma duk yadda kaga mutum wai ya riƙe harkan karatun addini, in ba shi da abun yi akwai matsala. In dai ba shi da abun yi, kar ya burge ka, wallahi wallahi akwai matsala. Tunda shi ba mala'ika ba ne, yana ci yana sha. In dai kana so ka yi hidima ma addini na gaskiya, to ka nemi sana'ar ka kai ma. A yi sunna, a yi sana'a. Amma ba sana'a, ka ɗauka za ka zama ɗawainiya a wuyan mutane, to da ka samu matsala. Ba a sunna sai da sana'a. Mun sha karanta karatu akan waɗannan matsaloli. Duk annabawan Allah suna da sana'a. Kar ka taɓa tsammanin wai burgewa ne ka zan malan zalla. Kar ka yadda. Malan da sana'arsa, malan da kasuwarsa, malan da ofis ɗinsa, to ka zama haka. Kar ka taɓa yadda, kar ka taɓa yadda baka za ka rusa karanta suwanka da kanka. A lokacin da Annabi Suleiman ya yi da'awa wa Bilkis, takarda ya aika mata, ya ce su zo su musulunta shine zaman lafiyarsu. Idan sun ƙi su musulunta, in sun ƙi su zo su ba da kai su musulunta, in ya shigo Saba za su kaskanta. Da ta ɗauki letan ta karanta ta gani, sai ta tara manyan jami'an gwamnatinta. Qalat ya ayyuhal mala'u.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك
Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون.
Lokacin da ta ga letar, kala ta ce inni ulqiya ilayya kitabun karim. Ta ce ga wata leta an kawo mun mai kima daga wajen Suleiman. Ya ayyuhal mala'u, ta ce ya ku manyan gwamnati na, aftuni fi amri, ku ban shawara, ku mun fatawa akan wannan takarda da Suleiman ya aiko mini. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, bazan yanke wani hukunci ba har sai na ji ta bakin ku. Qalu, sai suka ce mata ranki ya daɗe, nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin, muna da ƙarfi, akwai fawa, akwai makamai, wa ulu ba'sin shadidin, mun iya kuma yaƙi na tashin hankali. Wal amru ilayki, al'amarinki na wajenki, fanzuri ma za ta amurin, ke dai ki yi nazari me umurnin kawai da zaki ba mu. In kin ce mu je mu kamo Sulaiman, mu kamo miki shi. In kansa kika ce a zo da shi, mu zo miki da shi. Ranki daɗe, maganar Sulaiman kuma me a ciki? Qalat tace innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Allah sai ya ce wa kadhalika yaf'alu. Tace ai irin waɗannan masu mulki idan suka shiga alƙarya raga-raga suke yi da alƙarya, masu izzan alƙaryan, manyan mutanen alƙaryan, a da su ƙasƙantattu, walaƙantattu. Allah ya ce haka suke yi. Sai ta ce ba wannan hanyar za mu bi ba, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya, ta ce zan tura mishi da kyauta ne, fanaziratun bima yarji'ul mursalin, sai na tsaya na ga yan aike na da mai da su dawo, an karɓi kyauta na ko ba a karɓa ba. Kun ji ko ustazai? Ta ce kyauta zan aika. Lokacin da wadda ya tafi da gwalagwalai da dukiyar da ta tafi da shi, falamma ja'a Sulaiman qala atumiddunani bimalin?
جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Irji ilaihim.
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Falamma ja'a Sulaiman, lokacin da jagoran tawagan kai kyautan ya isa ga Annabi Sulaiman, da ya kai mishi kyautan, kala sai ya ce mishi atumiddunani bimalin? Annabi Sulaiman ya ce mishi ni ne naka kawo mun kuɗi? Fama atani Allahu khairan khairun mimma atakum, ai abin da Allah ya ba mu yafi abin da Allah ya baku. Na rantse da Allah, duk abin da Allah ya shimfiɗa a duniya bai kimarsa bai kai Qur'anin da Allah ya baka ba. Ba wallahi ba abin. Duk abin da Allah ya shimfiɗa a duniya, na rantse da Allah ba abin da kimarsa in an baka kimarsa ya kai a baka Alƙur'ani. Ta yau sai kaga mai Qur'ani, mai hadisin, mai addinin ya kaskantar da kansa, yana kallon wani mai abin duniya shine oga. Shi nashin bai ɗauke shi da kima ba. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ya ce ku ne kuke farin ciki da wannan abin da kuka zo da shi. Irji ilaihim, ka je ka duba tafsirin malamai, irji ilaihim bi hadiyatihim, ya ce ku ɗauki kyautanta ku mayar mata. Idan kuma ta bari na shigo garin, falana'atiyannahum bijunudin la qibala lahum biha, zan zo da rundunar da ba za su iya tabuka komai ba. Rundunar Annabi Sulaiman da akwai su ifritu ma a ciki, akwai su ifritu. Wala nukhrijannahum minha adilla wa hum sagirun, za mu fidda su suna makaskanta abin kaskantarwa. Wannan duka yana nuna mana cewa addini ba zai taba iya yiwuwa ba. Annabi Dawud gidansu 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 makera ne, irin sulken nan Annabi Dawud yake yi. Duk annabawan Allah a Qur'ani ce duk wani annabi ba annabin da bai da sana'a. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ya ce duk manzannin da na aiko duniya duka, Allah ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin, ban taba aika wani manzo ba kafin ka kai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, face dukkan manzannin nan Ya akuluna ta'am, suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. In dai duk manzannin Allah suna tafiya neman kuɗi, kai a ina ka samu ustazancin da zaka zauna? Babu. Yana daga cikin abin da Larabawa suke sukan Annabi da shi, wa qalu mali hadhar rasul, suka ce wai wannan wani irin manzo ne, ya akulu ta'am, na cin abinci, wa yamshi fil aswaq, sannan yana tafiya kasuwa neman kuɗi. Annabi har kiwon awaki na kuɗi yayi. Saboda ka mutuncinka, mutuncinka ka nemi na kanka, mutuncinka ka nemi na kanka. Yana daga cikin abin da yanzu yake ba mu sha'awa, zaka ga yaran nan matasa suna ta ɗinkin hula. Wannan ɗinkin hulan idan yaro ya ƙware a kai zai riƙe mishi gidansa da mata biyu da 'ya'yansa wallahi. Jama'a mun fahimta? Da suka mishi tallan waɗannan abubuwa, Walid bin Mughira ya gama duk bayanin da zai gama, sai ce wa Annabi, to me da ka ce? Annabi sai yayi ta'awizi, sai ya sabo suratul Fussilat. Hamim tanzilun minar rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Har ya je can gaba da ya ce fa in a'radu fa qul anzartukum sa'ikatan mithla sa'ikati adin wa samud.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Yana ba mu Annabi dama yi magana, Annabi kawai sai ya sabo suratul Fussilat. To shi kuma ai balarabe ne, tunda Annabi ya bar shi ya gama bayaninsa, shi ma ai zai saurare shi. Kawai Annabi ya sabo suratul Fussilat, yana ji saƙonni na shiga, yana ji saƙonni na shiga, har sai da ya zo kan ayar da Allah ce fa in a'radu, in sun bijire sun ce ba da su bi Allah ba, ba da su bi ka ba, fa ka ce musu anzartukum sa'ikatan, ina gargadinku da wata tsawa, wata masifa da za ta afko muku, mithla sa'iqati adin wa samud, irin wadda ta samu Adawa da Samudawa. Walid bin Mughira sai ce ma Annabi, don Allah, don zumuncin da ke tsakanin mu kai shiru. Annabi sai ya shiru, sai ya ce mishi ta yanjima. Su kuma manyan Makka ana can an haɗu ana jira aji da wani sako zai dawo. Iya abin da Annabi ya yi karanta mishi Alkur'ani. Ai haka Allah ya ce game da Alkur'ani, wa jahiduhum bihi jihadan kabira. Allah ce ka yake su da Qur'ani babban jihadi. To shi kuma balarabe ne gangariya. Daga can da Abu Jahalin ya hango shi, ya ce musu kai, mutumin nan ya musulunta. Ka san in kana tare da mutum yau da gobe kana iya gane yanayinsa. Du ya yi collapse. Yana zuwa sai ya wuce su, bai matsaya inda suke ba, kawai sai ya gida ya je zauna. Suka ce to wata masifa sabuwa. To yanzu ya da a yi? Abu Jahalin ya ce fa ya musulunta. Suka ce to in ma dai ne mu je mu same shi. Suka je suka same shi a gida. Suna shiga Abu Jahalin ya ce mishi, dan Allah ka musulunta ko baka musulunta ba? Ka san wannan ai shine maganar farko kawai. Ya ce musu ban musulunta ba. Na je wajen Muhammadu, duk abin da muka tattauna na gaya mishi, ni kuma ya karanta mini Alkur'ani. Ya ce musu na rantse da Allah, wannan abin da ya karanta mini ba waƙa ba ne, domin ba wata waƙa da salonta da shigenta da ficenta da kukun san ban sani ba. Ba zube ba ne, ba sihiri ba ne, ba bokanci ba ne, to me gaskiya ne. Ya ce musu amma dai ba musulunta ba, amma dai daga yau kuma ba nan sake magana da Muhammadu ba. Ya gani aka yi charko-charko, ya dai gaya musu ba waƙa ba ne kuma ba bokanci ba ne, Kuma ba sihiri ba ne, duk abin da suke zargin ya ce musu ba shi ba ne, ya ce dai amma kuma ba musulunta ba. Suka ce fa to an samu matsala, tunda yanzu duniya sun ji labari mun yi zama, an je an same shi, to fa in muka jinkirta fitar da bayani na bayan taro za a samu matsala, don za a ce an zo da wani abu da aka kalubalance mu. Ka yi sauri, kai ne mai fasaha mu, fitar mana kawai da abin da za mu faɗa, domin kai in kai ka faɗa yanzu nan Larabawa da su karɓa, don Allah kirkiro wani suna. To za ku ji a gaba yadda ya zauna ya yi ta nazari, ya yi ta nazari, har ya kirkiri magana ya jefa ma Alƙur'ani, sanadiyar halakarsa ke, tunda ai gaskiya ta bayyana mishi. To kaga ita da'awa ai sai mai ƙoƙari, mai kwaɗayi baya da'awa, matsoraci baya da'awa. Akwai ƙalubale masu nauyi a ciki. Shi yasa daga cikin ayoyin zaka ji Allah ce mishi fasbir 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 li hukmi rabbika. To Allah ya samu dace. Allah ce ya ayyuhal muddassir, ya kai wanda ya lulluba, kun fa anzir, ka tashi kai da'awa, ka tashi ka gargaɗi mutanenka. Allah ya samu dace. To sai mu kwana a nan, sai wani sati mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.